Ɗaya da gwagwarmai sa akan me yi ta.
Kan addini.
Har yanzu duk sanda ka shiga social media sai ka ga maganganun sa. Allah ya bashi firasa, ya faɗi magana tun yana raye, bayan ya mutu abin da ya faɗa sannan yanzu yake faruwa.
Ƙwarai da gaske. Wallahi.
Ranar da Sheikh Albani zai rasu da yamma, sai da ya darasin Sahihu Muslim, sai da ya darasin Sahihu Muslim. Bayan sallar magariba ya yi darasin Sahihul Bukhari. Allah ya haɗa masa falalar karantar da Bukhari da Muslim kamin ya karɓi rayuwar shi. Ya karantar da Sahihu Muslim da yamma, bayan magrib ya karantar da me? Sahihul Bukhari. A ranar ya shiga babin Kitabul Hajj. Kitabul Hajj, doguwar shimfiɗa da Ibnu Hajar ya yi, sai da ya yi bayani a kanta. Bayan ya gama ya ce, to wannan doguwar tafiya kuma gobe za mu shige ta gadan-gadan. Ashe doguwar tafiya zai yi zuwa wajen Allah maɗaukin sarki bai sani ba. Ya taso kan hanya, 'yan ta'adda suka buɗe masa wuta suka kashe shi. Akwai ɗansa a cikin motar, ɗan ma suka kashe ɗansa guda ɗaya. Allah ya sake bashi falalar shahada, kamar yadda Allah ya ba Malam Ja'far falalar me? Shahada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana abubuwan da shahidi yake da su da ba wanda yake da su. Yayin da jinin shahidi zai ɗiga ƙasa, duk laifin da ya taɓa yi wa Allah, Allah zai ce ya gafarta mishi. Kaddara Malam Ja'far da Albani suna da kurakurai da laifi, shahada da suka samu ta kankare wannan ko bata kankare ba? Kai waye san ƙarshen ka? Tambayar da nake maka, kai waye san ƙarshen ka? Yayin da jinin shahidi zai ɗiga ƙasa, Allah zai ce a tsare shahidin daga azabar kabari. Ya kai kasan zaka kare a kabarinka? Yayin da jinin shahidi ya zuba a ƙasa, Allah zai ce firgici na ranar tashin alkiyama a bashi aminci. Sanda ake firgita ranar tashin alkiyama, shahidi yana cikin natsuwa a ƙarƙashin inuwa al'arshi. Ya kai ka san halin da kake ciki a wannan ranar? Yayin da jinin shahidi zai zuba ƙasa, Allah zai ce ‘yan uwansa na jini guda 70 a musu rangwamen azaba, saboda an samu shahidi kwara ɗaya a cikinsu. Ba ma shi shahidin ba, ‘yan uwansa na jini guda 70 a musu rangwamen azaba. Dr. Rijiyar Lemo yana auren Malama Zainab, shugabar Nisa'u Suna ta jihar Kano. Ita ce babbar ‘ya ta cikin Malam Jafar. Har su muna tsammanin wannan rangwamen ya shafe su.
To, mun ji.
Ka ji waɗannan tatsuniyoyi da ya shirgo akan waɗannan malamai, waɗannan abubuwa, ya ɗauko abubuwan da manzan Allah ya yi magana ba a kan mutanen ba, ya zo ya jingina su. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sifa ya bayar, bai ayyana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sifa ya bayar, bai yi ta'ayini ya ce wane da wane ba. Shi kuma wannan bawan Allah ya ayyana. Abin da ya fara magana akai shine waɗannan bayan Allah sun yi shahada. Na farko dai ƙarya ne, ba shahada suka yi ba, za mu zo mu ga dalilan mu. Cewan yankewan sun an musu ɗaga musu azaban kabari, sun yi shahada, jinin su in ya ɗiga a ƙasa yanzu kamar suna aljanna, duk ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba wanda ya isa ya yanke ya ce waɗannan bayan Allah suna aljanna. In kaga an yanke wani wanda Allah ya yanke mai ya ce yana aljanna ne, ko manzo Allah ya ce yana aljanna. Allah bai faɗa ya ce Jafaru yana aljanna ba, bai faɗa ya ce Albani yana aljanna ba. In ka musu addu'a, ka musu fata, na'am, wannan kan na'am, ba laifi ka yi musu addu'a da fatan Allah ya sa su aljanna, wannan na'am, Allah ya ga dama ya karɓan, Allah ya ga dama ya bari. Batun cewan wai lokacin da Albani ya je ran da za a harbe shi, cewan ya dawo daga darasin Sahihu Muslim da yamma, sannan ya yi darasin Sahihul Bukhari da daddare, wai Allah ya yi mai wannan gatan a ranan ya koyar da shahada. To ina kake yadda manzon Allah ya ba da sifan khawarijawa? Dama kawai dan mutum ya karantar da Sahihu Muslim, wannan shine abin da zai sa shi dama ya shiga aljanna, ko ya karantar da Sahihul Bukhari? To mun ga waɗanda suna karatun Alqur'ani, manzo Allah ya faɗa mana hadisi, rubba qarin lil Qur'an wal Qur'an yal'anuhu. Ana samun mai karatun Alqur'ani yana karatun Alqur'ani, Qur'ani yana tsine masa albarka. Daga cikin sifofin khawarijawa, sifofin wahabiyawa da manzon Allah ya faɗa dama ya ce yaquluna min khairi qaulil bariya, kullun zaka ji su su ne kawo hadisi, annabi ya ce kitabu was sunna, amma annabi ya ce tsinannu ne, gashi suna karanta hadisin. Dan haka Bukharin da kake karanta kake cewa ya karantar ko Muslim din, manzo Allah ya tsine masa. Manzo Allah kuma ya ce daga sifan su ya qara'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani amma wala yajawizu hanajirahu. To ashe karatun alqur'ani ya zamanto ba kawarije illa, karatun hadisi ya zamanto ba kawarije illa. Ashe dan kawai mutum ya karantar da Bukhari da Muslim, wannan ba hujja ba ne na ka ɗauko aljanna ki ɗin aljanna ka bashi. Sannan kuma kai mai wannan magana a kama ka kawo kan mimbari, alaran ma jawo min aya, kai su wuta, ka kai wanda ka ga dama wuta, ka kai wanda ka ga dama aljanna. To wannan shine haƙiƙar sifan khawarijawa, haƙiƙar sifan khawarijawa.
Wato shayi ba iya a ce a ga halayen mutum a ce masa a wannan dan aljanna ne, sai dai a ce masa, sai dai a ce Allah zai iya sa shi aljanna.
Na'am.
Ba iya ce mutum wannan a ga
Ba ka iya ce bai, ai zaka zo zaka ga hadisai da za mu kawo a nan, sahabban manzan Allah wanda sun je yaƙi da Annabi Muhammadu Wanda akwai wanda sahabin Annabi ne, wata daga cikin sahabbai ta ce yana aljanna, manzo Allah ya ce wa ya sanar da ke yana aljanna, wa ya gaya miki?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ni ma ba zan iya cewa yana aljanna ba.
Ko
An samu sahabi ya yi sallah a bayan Annabi, ya je yaƙi a filin yaƙi ta sanadiyar riga da ya ɗauka ƙwaya ɗaya, mayafi, wani kuma ta sanadiyar igiyar takalmi da ya ɗauka ya shiga jahannama.
Okay.
To ban gane wanda ya yi sallah da Annabi ba yayi kaza, manzo Allah ya ce saboda sanadiyar riga ya shiga jahannama. Kai kuma ka zo kana wanke Jafaru da Albani, kana nufin yanzu Jafaru da Albani sun fi waɗancan bayan Allah da suka rayu da manzon Allah ne? Hankali bai kama wannan ba. Sai yasa mu abin da muke faɗa, sarki zaki, aji mu da kyau, domin ka san mutanen suna da sharri, su ɗauke mu da kyau. Abin da muke faɗa shine in Allah ya ga dama zai iya musu rahama.
Okay, all right, okay.
Sannan kuma akwai ayyukansu da suka nuna za su iya tafiya wuta. Wannan shine maganan abin da yake tafiya. In Allah ya ga da musu rahama, ba ma musu kyashin rahama, amma yankewa cewan yan aljanna ne wannan ko kai waye ƙarya kake yi. Shahidai ne, ƙarya ne, ba shahidai ba ne. Sannan za a ɗauke musu azaban kabari, za a ɗauke musu firgici ranar tashin alkiyama. Ƴan uwansa 70, ƴan uwansu 70 ma, ƴan uwan Jafaru da Albani, ƴan uwansu 70 70 su ma duk za a ɗauke musu. Iye, bayan su aljannan har ƴan uwansu ma, har ƴaƴansu. Ku wa salafiya waɗansu irin mutane ne, ku kai mutane wuta, ku kai da al'umman manzo Allah wuta, ya zama na ku kuma naku ku zo kuna sharara musu shayaɗinul insi wanda sun mutu a fajirai, ku zo kuna shara kuna musu irin wannan tazkiyar. To abin da zai baka mamaki, sarki zaki, a gurguje, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Manzo Allah ya faɗa ga abin da manzo Allah ya faɗa, ya ce shahidai suwaye shahidai? Hadisin Abu Huraira cikin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo, an faɗo nau'i nau'i na shahidai. Wani hadisin ya ce 7, wani hadisin ya ce 5, amma su Ibnu Hajar da suka tattare, kamar yadda Ibnu Hajar ya kawo, ya ce shahidai za a iya cewa shahidai sun kai kaman guda 20, yanda ya kawo su bisa abubuwan da ya istinbadi cikin hadisai daban-daban. Amma duk sufa 20 ɗin nan ba sufa ɗaya da ta dace da mutuwan Jafar ko ta dace da mutuwan Albani, duk sufa 20 din. To ina kuka samu kuka ce musu shahidai ne? Babu sufa ɗaya da ta dace da su. Da haka a ajiye su a matsayin su yanda Allah ya ajiye su. In ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su, tabaraka wa ta'ala. Wannan haka Allah yake ajiye su a matsayin su. Manzo Allah ya faɗa hadisin Abu Huraira, ya ce kaga ash-shuhada'u khamsatun, shahidai guda 5 ne. Sifar na farko almad'unu, wanda ya mutu a annoba. Jafar a annoba ya mutu, ciwon annoba ne. Albani a ciwon annoba ya mutu, ba a ciwon annoba ya mutu ba. Na biyu manzo Allah ya ce almabdunu, mai ciwon ciki. Ka gani ko? Sannan na uku wal gharaqu, wanda ya nutse a cikin ruwa. Wa sahibul hadami, da wanda gini ya rufso masa ya faɗo. Wa shahidu fi sabilillahi, da wanda ya je yayi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Su biyar waɗannan su ne shahidai. Duka ciki ba wanda aka ce an harbe shi ko an yi kaza. Malaman ku ba wani shahada.
Okay, shayi wanda ke hanyar zuwa za shi yayi da'awa in aka kashe shi, bi ma'ana shi ma yana cikin wanda ya je yaki kenan ko dai ya?
A ba daga yaƙin wada to ya je yaƙi musulmai ne?
Oh, to.
Ai bai je yaƙi musulmai ba.
Aiki ne kawai yayi, in alkhairi in Allah ya karɓa ya bashi lada, in Allah bai karɓa ba ba zai bashi lada ba.
Okay.
Yawwa, inna sil'atallahi ghaliya, su daina sayar da su wa kan malaman su, su kai malaman kowa wuta, su zo su kai wasu gumakan su aljanna, ba zai yi ba. Sannan manzo Allah hadisi na gaba, hadisin Jabir bin Atikin, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum nawa kuke irga shahidai? Sahabbai suka ce alqatul fi sabilillah, wanda ya mutu kawai a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Manzo Allah sai ya ce ashe kuwa in dai kuka ce iya waɗannan ne shahidai, manzo Allah ya ce shahidan al'umma na yan kaɗan ne. Manzo Allah sai ya fara ya ce akwai, ya ce su bakwai ne, akwai almad'un shahidun, wal ghariqu shahidun, wa sahibu zatil jimbi shahidun, wal mabtun shahidun, wa sahibul hariqi shahidun, walladhi yamutu tatal hadami shahidun, wal mar'atu tamutu bi jum'in shahidin. To waɗannan su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafo a cikin shahidai, tare da faffaɗawa da malamai suka yi, kuma duk wanda ka ɗauko waɗannan bayan Allah ba su shiga ba. Sannan kuma ka fahimci wani abu, sarki zaki, anan manzon Allah ba sifa ya bayar ba,
Na'am.
ya ayyana ya ce wane da wane ne, bai ayyana ba. To su me yasa suka ayyana suka ce wane da wane, suka kira Jafaru da Albani suka ce wane da wane? Annabi sifa ya bayar. Kai me yasa zaka ayyana har ka haƙƙaƙar ba ma su ba ma ƴan uwansu guda 70 ma suna aljanna? Lallai mun ga ƙarshen su, amma ba mu sanya Allah ya da su a lahira ba. Kamar yadda ni ma ina da ƙarshe, ina da kana da ƙarshe. Muna burin duk wanda yake son annabi, yake kwaɗayin ceton annabi Muhammadu, ya yadda zai yi tawassuli da manzon Allah a lahira, Allah ya sa shi cikin ceton annabi. Wanda yake ganin annabi bai kai ba, Allah ya haramta masa. To wannan sarki zaki, idan mun dawo, to bari ka ga abin da nake so in baka. Hadisin Ummul Ala al-Ansariya, sahabiyan nan, wanda lokacin da Sayyidina Usman ibn Maz'unin ya rasu, shine a ɗaya daga cikin waɗanda suka yi farko-farkon hijira, sai ta zo tana cewa wannan sahabiyan da ya rasu fa a gaban manzo Allah, sahabbai ga abin da suka faɗa, sai ta ce rahmatullahi alaika ya Abas Sa'ib, rahamar Allah ta tabbata a gare ka ya Abas Sa'ib, fa shahadati alaika, shaidan da zan maka Abas Sa'ib, laqad akramaka Allah, haƙiƙa Allah ya karrama ka. Fa qala lahan nabi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai manzo Allah ya ce mata wa ma yudriki anna Allah akramahu, me ya sanar da ke cewan Allah ya karrama shi? Fa qalat, sai ta ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, ta ce ina fansan ka da ran mahaifina da ran mahaifiyata ya rasulullah. Faman yukrimuhu Allah, to wa Allah zai karrama in bai karrama Abu Sa'ib ba? Fa qala, manzo Allah sai ya ce amma wa huwa faqad ja'ahu al-yaqinu, shi dai Abu Sa'ib kan yanzu yaqini ya zo masa ya rasu. Wallahi inni la arju lahu alkhair, manzo Allah ya ce ina masa fatan alkhairi, wallahi na rantsi, ma adri wa ana rasulullahi ma yuf'alu bi, kar ki sha mamaki in nace miki ni manzo Allah ban sanya zan kasance a lahira ba. Qalat, sai ta ce fa wallahi daga yanzu la uzakki ahadan ba'dahu abadan, daga yau ba zan ƙara cewa wani dan aljanna ba ne, Allah ya mai gafara. Ka duba kalmar da manzo Allah ya faɗa, tawazi'u, dan ya koya wa sahabbai. Wannan sahabin annabi ne, ya yi hijira da annabi, kila ya yi yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da suka rayu da manzon Allah aka ce wani Allah ya karrama shi, annabi ya ce wa ya sanar da ke? To shi wannan malamin da ya zo ya ce waɗannan malaman sun yi shahada, za a ba su ladan ƴan uwansu guda 70 za su shiga aljanna, ba azaban kabari, ba azaban kaza, za a ɗauke musu kaza. Wa ya sanar da shi? Lahiran ya je ya leko ya ga an ba su. Lahiran ya je ya leko an ba su. Kaga a nan sarki zaki, su waye masu kawo sunna? Mu ko su? Kaga mu ne masu kawo sunna. Kawai suna su molanka ne kawai, taɓo ne ya cika kansu, kawai suka zo su kafirta wanda suka ga dama, su mushirkantar da wanda suka ga dama, sannan su bid'antar da wanda suka ga dama, wanda suka ga dama kuma a malaman su sa su aljanna. To kaga wannan abin shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kai bari ka ji. Sai da tuna Aisha radiyallahu anha, ummul mu'minina, ta ga yaro ya rasu. Lokacin da yaron nan ya rasu sai ta ce duba laka tsairun min diyuril janna. Sai da tana Aisha, yaro ne fa ƙarami bai balaga ba, sai ta ce kai aljanna ya tabbata a gare ka wannan yaron, ka zamanto tsuntsu daga cikin tsuntsayen aljanna.
Faqala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce mata, wa ma yudriki ya Aisha annahu fil janna? Wa ya sanar da ke wannan ƙaramin yaron yana aljanna? La'alla Allah ittala ala ma kana yaf'alu. Karki yi mamaki, Allah ya san me zai aikata ne in ya girma ya rasu. Wa ya ce miki yana aljanna? Kaga yanda manzo Allah yake koyarwa. To ban gane ba, manzo Allah yana koyar da sahabbansa kas su gaya wa ƴan uwansu, wanda bittifaqi, sarki zaki, bittifaq sahabban manzo Allah dukkan ƴan aljanna ne.
Na'am.
Bittifaq. Amma ka duba manzo Allah tarbiyyar da yake musu. Sai mutanen da anguwansu makwabtansu ma ba su gama yadda cewan cikakkun bayin Allah ba ne, makwabtansu ba su gama yadda cikakkun bayin Allah ba ne, ka zo kana tsarkake su. Wannan abun akwai abun dubawa. To abin da zai baka mamaki, hatta malamin su Ibn Baz, in ka tafi pejinsa, sai aka tambaye shi akan cewa mutum ya zo ya ayyana, ya yi ta'ayini wane ɗan aljanna. Bin Baz sai ya ce akan hadisin nan na Aisha, sai ya ce wal maqsudu min hadha, abin da ake nufi da wannan hadisin, annahu cewan la yushhadu li ahadin muayyan bi jannatin wala nar, bai kamata a shaida wa wani mutum ɗaya cewan ɗan aljanna ba ne ko ɗan wuta, kowaye shi. Kamar yadda mu ba mu ce suna wuta ba, muka ce amma za su iya shiga. Kai ma kuma bai kamata ka ce tabbas suna aljanna ba, sai dai ka ce za su iya shiga. Wannan shine maganar da ake so a faɗa. Sai ya ce illa duk wanda kaga an bai shaida, ya ce illa man shahida lahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mai shaida cewan shi dan aljanna ne, ko kuma alqur'ani yayi mai shaida, in ji Bin Baz. To yanzu ka dawo, ajiye waɗannan, sarki zaki, mu ƙara dawowa. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sahabbai da dama manzon Allah ya ce yan aljanna ne, mafi shahara al'asharatul mubashsharuna bil janna, goman nan da annabi ya ce yan aljanna ne.
Eh. Na'am.
Bayan su aka kawo sahabbai guda 100 waɗanda malamai suka tattaso su. Ina ga Professor Ibrahim Makari ya yi rubutu a kai ma cewan sahabbai 100 da manzo Allah ya musu albishir yan aljanna ne. Daga cikin farko farkon namban farko farko bayan Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umaru, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai albishir cewan dan aljanna ne garanti yaqinan. To amma bari ka ji abin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, me Sayyidina Umaru ya ce lokacin da wannan dan iskan ya zo ya soki Sayyidina Umaru da manjagara ya soke shi. Wannan abin da Sayyidina Umaru ya zo yana abin nan, sai wani ya shigo gurin Sayyidina Umaru sai ya ce, abshir ya amiral mu'minina, ina maka albishir ya sarkin muminai, bi bushra Allahi laka min suhbati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da albisharan da Allah ya baka na cewan kai sahabin manzo Allah ne, wa qadamin fil Islami, sannan kuma ga dadewa kana da kafa mai tsayayya a cikin musulunci, ma kad alimta, wanda dama hakika ka sani, summa wullita fa adalta, sannan kuma aka baka jagorancin musulmai, ka zo kai adalci, summa shahadatun, sannan gashi zaka mutu shahidi. Aha, Sayyidina Umaru fa an ce da aljanna ne, kaji aka ce Sayyidina Umaru zaka mutu shahidi. Qala, sai ya ce wadittu anna zalika kafafun la alayya walali. Yace ba na son wannan sirin ba nan da wannan ya zo ya mun. Yace ba ni da wannan yaƙinin. Sayyidina Umaru ya ce gashi annabi ya tabbatar mai dan aljanna ne, sahabbai sun ce zai mutu shahidi. Sayyidina Umaru ya ce kai, ba zan tabbatar da zan shiga aljanna ba sai in na ga kai ko kafa ta ɗaya aljanna ɗaya a waje, ce sai na ga na shiga tsindim na haye sara'i. Wannan shine takawa da tsoron Allah irin na sabon manzon Allah yanda suka kai. Ba ku zo kuna zakke wasu malaman ku haka kurum. Waɗannan malaman sun gama kafirta al'umman manzon Allah, sun gama mushrikantar da su, sun kawo musu aƙida ta ta'addanci, aƙida ta jisimi, sannan kuma ku zo kuna cayan aljanna ne, sannan kuma ku kalli bayin Allah sauran al'umman manzon Allah duk ku ce yan wuta ne. To abin da zai baka mamaki, akwai Sayyidina Abdullahi bin Salam, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce masa ɗan aljanna ne. Manzon Allah ya faɗa mai, mutane sai suna zuwa suna ce mai, ka ga ɗan aljanna, kaga ɗan aljanna, annabi ya ce kai ɗan aljanna ne. Ƙala, sai ya ce Allahu a'lamu bi ahlil janna, Allah shi kadai ne ya san yan aljanna, ba ruwa na, Allah shi kadai ne ya san aljanna. Kai a cikin sahihaini ma amsan da ya ba su sai ya ce subhanallah, ya za ku dinga gaya mun haka? Ma kana yanbaghi lahum an yaqulu ma laysa lahum bihi ilmun. Yace bai kamata mutane su dinga buɗe baki suna faɗan abin da ba su da ilimi a kansa ba, wanda wannan abun ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To waɗannan gashi sahabbai ne, Sun rayu da manzon Allah. Manzon Allah ya ce yan aljanna ne, amma suke wa Allah wannan tawadi'u. Kai kuma ka zo kai kana ta hankada malaman ka, dole kai ga kai mai kidin aljanna sai sun shiga. Ta ina za su shiga? To kaga wannan abubuwan shine abin da muke gudu. Amma yanzu sarki zaki, abin da muke so jama'a su fahimta, mu a wajen mu waɗannan mutanen ba shahidai ba ne.